ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Hamza ibn Ali, domin gabatar da karatun littafin al-arba'in an-nawawiyya, wallafar al-Imam an-Nawawi rahimahullah. A yau za mu tashi al-hadith as-thani, hadithi na biyu. An Umar radiyallahu anhu aidan, an karɓo daga Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa, bainama nahnu julusun, kamar haka muna zaune, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, zata yaumin, a wani yini. Ma'ana kamar haka wata rana su Umar bin al-Khattab suna zaune a majalisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, iz tala'a alaina rajulun, ya ce kwatsam tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo muna. Ana su suka ga wani mutum ya zo, ga wani mutum a tsakaninsu. Wannan yana nuna mana cewa sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama suna halartar majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, majalisin karatu, don su saurari bayanai na ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna zama tare da shi. A cikin wannan akwai kwadaitar da musulmi ya kasance mai halartar wuraren alkhairi, musamman wuraren neman ilimi inda ake karantarwa ko ake wazi ko ake faɗakarwa. Majalisai ne, wurare ne masu alkhairi wanda halarta a cikinsu yakan sanya mutum ya samu lada, ya shiga cikin alherin Allah. A nan a muƙaddima da muka yi, mun karanta wani ɓangare na falalar halartar wuraren karatu da wa'azantarwa. Ya ce wani mutum ya bullo a tsakaninsu, shadidu bayadi asiya, mai tsananin kwarin tufa, ma'ana mutum ne wanda yake tufafin shi harare ne, wanda mun san da cewa hararen tufa a shari'ar musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa khayru thiyabikum, ku rinka sanya hararen tufa saboda su ne mafi alkhairin tuha. Hararen tuha su ne mafi alkhairin tuha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kaffinu fiha mautakum, ku binne gawarwakin ku a ciki. Ma'ana horin tuha tuha ne wanda yake mai alkhairi. Shi yasa idan aka zo binne gawa, mafi alkhairin tuhon da za a samu da shi ne a samu ta horin tuha. Idan ka je aikin hajji ko umara, wannan izarin da kake daura da ridai, kayan nan da kake sawa, wannan ya zamanto hori shine mafi alkhairi. Shadidu sawadi sha'ri, mutumin yana da shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi. Ma'ana mutum ne wanda yana da gashi, gashin nashi kuma baki ne, gashin shi baki ne. La yura alaihi atharu safar, ba ganin alamun balaguro tare da shi. Al'adar wanda yake cikin balaguro shine zaka same shi ko yayi zuwa tuhon shi sun, ko kuma yayi kura, ko tuhon shi sun yi Dauda, musamman fararen kaya kana balaguro da su, musamman saman doki ko saman raƙumi, kaga yan ganka za a ganka da kura kutu-kutu, komai a rikice. To shi wannan mutumin ba a ganin wannan alamun gare shi. In ka gan shi tsab, hori fes, kuma tuhon shi hori, bakin shi gashin shi ga tsananin baki. Wala ya'rifu minna ahad, duk mutanen da ke nan cikin sahabbai ba wanda ya san shi, alamar cewa bako ne a garin. To kaga wannan akwai alamun rudarwa ce, ga bako a tsakiyar gari da tuha masu kyau, ba kura, ba alamun balaguro, sannan kuma gashi ya zo a majalisi kwatsam, ba da labarin shi kuma ba wanda ya san shi.
Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan bakon bai gushe ba har sai da ya zo ya zauna a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, ya jingina guwan shi guda biyu ila rukbatayhi, zuwa guwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya shigo wajen mutane ya zauna ya matso har sai da ya zauna inda guwan shi sukan jinginu ga guwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi, shi wannan bakon ya dora tahin hannayen shi guda biyu ala fakhidhaihi, akan katattarun shi. Katattarun wa? Waɗansu malamai suka ce ya dora hannayen shi akan katattarun annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suka ce a'a, tunda ya zo ne game da abin da ya shahi ilimi da tambaya, ka'idar neman ilimi da tambaya shine mai kai ladabi. To kyawun ladabin ko shine in ka zo ka zauna gaban malaminka sai ka dora waɗannan hannayen akan tayin hannayenka, don haka ya akan katattarunka ko akan cinanka. To wannan shine abin da yake mafi inganci a nan, ma'ana ya dora tayin hannayen shi akan katattarun shi nashi ba na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice wannan mutumin da ya zo, ko kuma wannan mai tambayar da ya zo, wannan bakon da ya zo shi ne mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril, kun san da cewa mala'iku waɗansu halittu ne daga cikin nau'ukan halittun Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur. Allah ya halicci mala'iku ne daga haske. Wa khuliqatil jannu min marijin min nar. Su kuma aljannu an halicce su ne daga wuta. Wa khuliqa adam mimma wusifa lakum. Shi kuma annabi Adam an halicce shi da abin da aka siffanta muku, ma'ana an halicce shi da ƙasa. Asalin adam laka ce, ƙasa ce aka halicce adam da su. To su mala'iku da haske Allah ya yi su. To yana daga cikin ikon da Allah ya baiwa mala'iku alqudratu ala tashakkul, sukan jujjuya. Kawai mala'ika Jibril wata lokaci in zai zo da annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rikide ya koma mutum, ya ɗauki siffar ɗan adam sai ya zo kamar a wannan wurin. Galibi malamai sukan ce in yakan zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukar siffar wani sahabi wanda ake ce ma Dihiyatu al-Kalbi. Dihiya ɗin nan wani mutum ne daga cikin sahabbai mai kyau, mai haske, mai tsafta. An fahimci wannan? Wannan shine Dihiya. Wannan sunan kun taɓa yin shi cikin mutanenmu da ke rayuwa a yau. To ba mamaki ka sama ɗanka Dihiya, duk da yake na ɗan kusa ga dahawu ko? Eh, amma dai ba a kai ba. To wannan sahabin shi ne Jibril yake ɗaukar siffar shi. Amma asali mala'ika Jibril mala'ika ne, shi ne shugaba, jagora a cikin mala'iku. Allah yakan turo shi da wahayi ya zo ya kama annabawa sallallahu alaihi, ya zo ya kama annabawa alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taba ganin mala'ika Jibril su biyu, ma'ana a bisa kan halittar da Allah ya halicce shi. Annabi ya ce ya gan shi na da 600, yana da hihike 600, hika-hikai ɗaya, biyu har 600. Dama Allah ya ce ja'ilil mala'ika rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Su Jibril su yazidu fil khalqi ma yasha, wadanne ba biyu ba ne gare su, ba uku ba huɗu, wayannan ma abin da Allah ya ga damar ya ainihin ƙara. To wannan mala'ika Jibril ne ya zo yake waɗannan, ya zo a cikin wannan hali da wannan siffa. Sannan abu na biyu, wannan ya nuna mana cewa in zaka zo neman ilimi, zaka zo cikin siffa ce ta ladabi. In zaka zo wurin karatu inda ake ba da ilimi, ko kai ka zo nema ko ka halarta saboda wata maslaha, zaka zo a cikin ladabi tun daga tuhon da zaka sa, tun daga nau'in tuhon da zaka sa, ya zama tutuwa ne wanda ya gansu akwai natsuwa, akwai alamar ladabi tare da su. Sannan ka zo wajen zama, yadda ake zama a wajen ilimi ba ɗaya ba ne da yadda kake zama a fada ko gidanka ko wajen abokanka, wanda waɗannan dubban galibi mutane ba su kula da su. An fahimta? Amma za ka isko har yanzu akwai ƙasashen da ko kuma akwai ɗaliban da in suka zo neman ilimi za ga sun san cewa sun zo neman ilimi ne. Sahabbai idan suna zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana aza tsuntsa saboda natsuwarsu, tsuntsu zai iya sauka kan ɗayansu ya aza icce ne.
Ma'ana babu motsi, babu magana, babu kyamata. Amma a yau ana karatu wani yana waya, ana karatu wani yana connecte, wani wanda ya taɓi wannan, wanda ya tsangwami wancan, wanda ya dubi wancan, sai ka ba shi yasa ba a samu albarkar karatu mafi yawa. Wani ma a gaban malamin nashi ana mai karatu sai a kira shi sai ce malam ya haƙuri, ya haƙuri, sai ya ɗauki waya, sai ya gama sai a ci gaba. Kaga wannan rena ilimi ne. Kuma wallahi duk mai rena ilimi, ilimin ka bai albarka. Za ka yi ta karatun ka shekara 50 kana yi, amma sai ga yaƙi albarka, ka rasa kuma me yasa yaƙi albarka, saboda ba ka girmamar da ilimi. Shi yasa ma magabata daga cikin salaf wanda bai girmamar da ilimi ba su ma ba shi ilimi. Saboda ilimi sukan ce kada ka bayar da ilimi inda ba san kimar shi ba. Sannan kuma ta ɓangaren ladabin zama, kun ga ya zo na a gaba annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ladabi da ainihin natsuwa. Wa qala, sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad. Nan ya kira annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan shi. Asuli suna annabi suna ne wanda ake girmamarwa. Shi yasa sahabbai zaka ji sukan kira annabi ne da ya nabi Allah, ya rasulullah. Kamar yadda Allah cikin Qur'ani a wurare nawa ya kira suna annabi karara? Wuri na farko Ali Imran, ma kana wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Wuri na biyu a suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Wuri na uku, Muhammadun rasulullah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To wannan amma annaba ko nan da Allah ya kira suna da baka ya ce ya Muhammad ko ya Ahmad. Sabanin ka bibi annabawa, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim, ya Dawud, haka zaka ji Allah yana kiransu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji in za a kira sai da ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, saboda girmamar da annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabbai haka su ma Allah ya tarbiyyantar da su cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Kada ku maida kiran sunan annabi sallallahu alaihi wasallama tsakaninku kamar yadda kuke kiran sunan sauranku, yadda kake kira abokinka kai Aliyu, kai Karimu da sauransu. Ba a kira annabi sallallahu alaihi wasallam haka, ana girmamar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai in suka ji mutum ya zo ya ce ya Muhammad, to sun san daga can yake, ba dan birni ba ne, daga ƙauye yake. Ka san ɗabi'ar mutanen ƙauye da halinsu da yanayinsu na daban ne. To kaga nan da Jibril ya ce ya Muhammad, waɗansu malaiku suka ce watakila su mala'iku wannan dokar ba ta shahe su ba ne, shi yasa ya kira shi da ya Muhammad. Waɗansu malai suka ce a'a, tunda ya zo da siffofi ba a san shi ba da kaza da kaza da kaza, don ya ƙara kawar da hankalinsu, kada hankalinsu ya zo cewa Jibrila ne, shi yasa ya ƙara yin irin na mutanen ƙauye. Ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad. Na daga cikin ladabi a wajen mu'amala da annabi sallallahu alaihi wasallama, ko magana annabi yake kada ka daga murya ka sama da muryar annabi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryar ku sama da sautin annabi. Wani sahabi da ake ce ma Thabit ibn Qais, Allah ya yi shi mutum ne mai babban murya. Kun san cikin mutane akwai wanda suke haka, Allah ya yi su in suna magana daga muryar su. Lokacin da wannan ayat ta sauko sai hankalin shi ya tashi, tunda shi yana magana muryar shi takan tashi sama. Sai ya ce to shi kenan shi ya halaka kenan, ya zama dan wuta. Saboda Allah ya ce an tahbata a'malukum, kada a zo ayyukan ku su lalace wa antum la tash'urun, ba ku sani ba. Da haka sai ya koma gida ya zauna, baya zuwa majalisar annabi, ba abin da yake sai kuka. Annabi ya dan bincika kwana biyu, ce ina wani? Aka ce ma annabi ai ya daina zuwa, yana can gida sai kuka, tunda ayan nan ta sauka cewa kada daga murya, ya ce ayan nan da shi ne take. Manzo Allah ya ce ku je ku ce mishi na kira shi. Aka zo aka kira shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mai cewa shi wannan ayar ba da shi take ba, hasili ma ya ma huta, shi dan aljanna ne. Ma'ana tun yana da rai annabi ya ga mishi cewa shi din dan aljanna ne. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin almubashsharuna bil janna, wanda aka yi musu albishiri da gidan aljanna. Haka al-Imam Malik rahimahullah wata rana cikin masallaci na Madina, kusan masallaci annabi sallallahu alaihi wasallama, nan ne kabarin annabi yake, tunda a gidan shi aka binne shi a ɗakin Aisha.
Wani yana magana yana daga murya sai ya jehe shi, ko kuma ko Imam Malik ko Umar bin Al-Khattab sai yake cewa, eh na'am, Umar bin Al-Khattab ne yake cewa ma wanda ya daga murya, ya ce in ba da ina ganin alamun kai bako ne ba a garin nan da laladabtar da kai, kana cikin masallacin Annabi ga ka kusan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam kana daga murya. Haka malamai suka ce yana shiga cikin wannan babin girmamar da Annabi da rashin daga murya akan shi lokacin da ake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka zamanto cikin natsuwa da ladabi. Kana zo ana karanta maganganun Annabi alaihi salatu wassalam, kai kuma kana hira kana daga murya, baka girmamar da Annabi ba alaihi salatu wassalam. Sai yasa ga magabata suna ma diyansu tarbiyya akan wannan. Imam Malik tun yana dan ƙarami mahaifiyar shi take mai kwalliya, ta yi mai ado, ta sa mai horaren kaya, ta yi mai rawani, ta ce shi ka makaranta. Sannan ta ce mishi in ka je ka koyi ladabin, ka dubi malamin ka Rabi'a, mutum ne mai ladabi, mutum ne mai ɗabi'u na ƙwarai, ka koyi halin shi kayan ka fara koyon ilimin shi ta kwara. Amma yanzu ka duba yadda muke tura 'ya'yanmu a makaranta. Radda aka ce ran landi ne za a lakol, za a yi sai ga a yi mai yaro ado, a yi mai wanka, a shafa mai mai, wani lokaci a hesa mai turare, a bashi 20 a ce hayya lakol. Wani lokaci uban ya ɗauke shi ma sai lakol ya aje. Amma ranar makaranta yana tashi daga kwana, wani ma ko wanke ido ya ce kai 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 makaranta. Saboda yanzu same didi man shi ne, sam didi man shi ne, ba a son uwar tana korar su ne ma, har ka akwai wanda gayi ma yake ce mala a daina sako su da gaugawa, ku zan riƙe mu su saboda ba mu iya hayaniyar su. Ma'ana bai ɗauki makarantar da wata kima ba. In za a yi ekol ka bashi 20, in za a yi makaranta ka bashi dala 10 ko dala 5. Tun yana ƙarami yana ganin cewa in za a yi ekol 20, in zai makaranta dala 10 kenan, inda aka samu 20 ɗin nan yayi wurin 10 ɗin. An fahimci wannan? To duk waɗannan ababe ne da ya kamata a ce mun koya ma 'ya'yanmu su da tarbiyya. Wa qala, ya ce ya Muhammad akhbirni an al-islam, ya ce ka bani labarin menene musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa al-islamu, musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, shine ka shaida, ka ba da tabbacin cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya illallah, sai dai Allah kare. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Wa tuqima as-salata, ka tsayar da sallah. Wa tu'ti az-zakata, ka ba da zakka. Wa tasuma ramadana, ka yi azumin ramadana, watan Ramadan, wata na tara idan ya kama ka azumce shi. Wa tahujjal baita, ka je kai aikin hajji, ka ziyarci ɗakin Ka'aba, in istata'ta ilayhi sabila, in ka samu ikon zuwa ga wannan ɗakin ka je ka ziyarce shi. Wannan su ne rukunan musulunci guda biyar. Musulunci yana da rukunan da aka gina shi a kansu, su ne ake kira rukunan musulunci guda biyar. Na farko, kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ka yarda da cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah kadai, sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon shi. Kaga waɗannan kalmar shahadar guda biyu a matsayin abaɗe suke, rukuni ɗaya ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, duka biyu ɗin nan a matsayin guda ake ɗauka su, rukuni na farko. Saboda ne me yasa ba a ce shidda ba ne, a ce ashhadu an la ilaha illallah ɗaya, wa anna Muhammadar rasulullah biyu, sai aka sauran hudun? Malamai suka ce saboda kalmar shahadan bangaruruwan ta guda biyu aiki baya inganta sai da su, aiki baya inganta sai da waɗannan kalmomin kalmar shahada ɗin guda biyu. Kaga in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, wannan babin ikhlasi kenan. In kai aiki ko da ibada ce ko yana da kyau, Allah ba zai karɓa ba sai kai dan Allah. Na biyu, ko da kai dan Allah, Allah ba zai karɓa ba sai da me? Sai bil mutaba'a, sai in kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kalmar shahadar nan guda biyu tana nuna me? Al-ikhlasu wal mutaba'a, tunda su ne sharuɗan karɓan aiki. Sannan ba za ka shiga musulunci ba ma sai ka furta kalmar shahada. An fahimci wannan? Idan muka samu wani wanda ba musulmi ba, muna son mu shigo da shi musulunci, abin da zai faɗa shi ne kalmar shahada. Da haka shiga musulunci abu ne mai sauƙi. Shiga musulunci abu ne mai sauƙi. Da mutum ya ga kalmar shahada ko da shi kaɗai ne a gidan shi, shi kenan ya zama musulmi. Da haka ba sharaɗi ba ne cewa in mutum zai musulunta dole sai an kashi masallaci wajen liman, ko kuma yadda za ga wani kuskuren da mutanenmu suke. Mutum yana son ya musulunta sai a ce ba a musulunta sai ranar juma'a. Ranar juma'a ma a ce sai an gama juma'a.
In an gama juma'a sai limai ce to ga wani zai musulunta kaza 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 da sauransu. La, mutum da ya zo ya ce yana so ya musulunta, babu wani jinkiri, kai tsaye ne za a musuluntar da shi. Shi yasa annabi yana huɗu ba ranar juma'a kan mimbari sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya shigo masallaci ya ce a koya mini wannan abin da Allah ya turo ka da shi. Sai annabi ya sauka ya bar huɗu ba, sai ya dawo ya musuluntar da shi, sannan ya koma ya ci gaba da huɗu ba. An fahimci wannan? Wani lokaci har kaga an yi jinkiri har mutum ya mutu bai ga kalmar shahada ba, saboda mun doka cewa dole sai an kai shi wajen liman. Kai ma kana ya shi musulunci. Shi da kanshi in ya karanci, misali in makaranci ne, ya karanci musulunci, ya fahimci ga abin da ake nufi da kalmar shahada, ya fahimci wannan, ya gamsu da wannan, ya furta kalmar shahada, shikenan ya shiga. Ba abu ne wanda sai an biya ake shiga ba, ba abu ne wanda ga hannu ba dariƙa ba ce da za a ce sai wane ya baka. A musulunci mai sauƙi ne. Ɗaya daga cikin malamai yake gayi cewa a waɗannan ƙasashe na Afirka, irin ƙasashen nan da adda rigima da kwaɗace-kwaɗacen su tashi hankali, irin su ruwan daɗin nan da sauransu, ya ce wani ya tambaye shi, mutum ne ya zo zai musulunta, ya zo wajen wani musulmi, ya ce mishi to gaskiya sai na kai ka wajen liman. Suka tashi suka je wajen liman. Aka zo wajen liman ana dab da sallar azhar, suka sallama gidan liman, liman ya hito ya ce mishi lahiya? Ya ce a ga wani ne na kawo maka shi ya musulunta. Sai liman ya ce to yanzu azhar ta yi kusa, yana son ya shirya, da aka haɗu masallaci. Bai musuluntar da shi. Amma mai sauƙi wanda cikin sai wanda 30 cikin minti guda, minti 5 in yayi yawa zai fahimci, zai shiga musulunci. Bayan sun juya baya sun tahi, bayan 'yan mintuna sai garin ya rikice kafin ayi sallah azhar. Kuma wannan mutumin yana daga cikin wanda suka mutu, shi wanda ya zo musulunta bai kai kalmar shahada ba. Kaga wannan babu ko shakku, ba za ka ce mai musulmi ba tunda bai yi kalmar shahada, dan sai an gaye ta ake shiga. To amma kaga yayi yunkurin ya shiga, yayi tattaki, ya zo wajen wancan, wance ya kai shi wajen liman, shi kuma liman ya jinkirtar da shi. Kaga babu ko shakku wannan kuskure ne wanda yake ainihin mummuna. To amma idan mutum ya zo mutuwa, mai annabi ya ce? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Amma bai ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah muhammadur rasulullah, bai ƙara Muhammad din ba. Me hikima? Malamai suka ce saboda ai a matsayinka na musulmi ka rayu kan kalmar shahada, ka yarda da ashhadu an la ilaha illallah, ka ainihin yadda da ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka zo mutuwa ba dole ba ne sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. A daman imanin yana tare da kai, kawai wannan zaka ƙara furta ta ne a babin karwawarwa da ainihin taukidi. Shi yasa ko rabin ya kawo wannan yana wadatarwa. Amma abin da ake samu mutane na yi in suna magana, kaji mutum ce la ila sai ya shuru, wannan kuskure ne. Saboda ka ce la ila, ka ce babu abin bauta da gaskiya, ka yi shuru. Kaga sai ka ce illallahu, sai dai Allah, yanzu ka tabbatar da cewa sai dai Allah madaukakin sarki. Wa tuqima as-sala, ka tsayar da sallah. Me ya tsayar da sallah? Ba wai yin sallah ba. Yin sallah daban, tsayar da sallah daban. Wanda yake asuba da sahi ƙarhe 7, ƙarhe 8, kaga yayi sallah amma bai tsayar da sallah ba. Tsayar da sallah shine ka yi ta a cikin lokacinta, ka cika rukunnanta da sharuɗanta. Idan namiji ne ka halarci jami'i ka yi ta, kana lazimtar ta, wannan shi ake kira tsayar da sallah. Wa tutiyaz zakka, ka ba da zakka. Idan dukiyarka, kuɗaɗenka ko dabbobinka ko abin da ka noma daga cikin abin da ake hudda ma zakka suka kai zakka, ka ba da wannan zakka ne. Wa tasuma ramadana, kai azumin Ramadan. Azumin Ramadan farilla ne. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ba mu kadai ne muka fara azumi ba, wannan al'umma kadai ce ta fara azumi ba. Al'ummomin da suka gabace mu su ma Allah ya farillantar da azumi akan su. Shi yasa malamai suna tugumar musuluncin wanda bai azumi. Katon banza, ka ci ka koshi, lahiyar ka kalau, ka ƙi yin azumi, to ƙara mazinaci da kai, ƙara ɗan giya da kai, ƙara ɓarawo ya hika. Tunda yanzu akwai malamai da suke ganin musuluncin naka ma ba musulmi kake ba. An fahimci wannan? Wata hujjar baita, ka je ka yi aikin hajji. Aikin hajji shi ma rukuni ne, haƙƙi ne na Allah. Walillahi ala nas hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Idan ka mallaki dukiya sai ka je ka yi aikin hajji. Na daga cikin ababen da mutane ke sakaci da su musamman a wannan yankin, aikin hajji. Ba kullum kake shin lokacin hajji ba a ce mutane za su je aikin hajji. Kuma mutane na nan makalkale da dukiya, ka tara dabbobi barkatai, wani ma bai san iyakacin su ba, amma kuma ya ƙi zuwa aikin hajji. Yana da arziki, yana da dukiya, yana da kuɗi, amma ya ƙi zuwa aikin hajji. Jinkirtar da aikin hajji yana da cikin ababen da yake aikin alkhairi ne, ka gaggauta zuwa aikin hajji, kar ka jinkirtar da aikin hajjinka.
Qala sadaqta. Mai tambayan nan da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, sai ya ce ma Annabi sadaqta, kai gaskiya. Kamar wani ne zo tambayar ka ya ce ma malam me urkunnan musulunci, bayan ka ga sai ce eh malam haka ne, lalle abin da kake haka ne. Wannan me yake nuna ma? Ya sani, ya sani. Sai Umar ya ce fa'ajibna lahu, sai ya ba mu mamaki. Yas'aluhu, ya tambaya, yas'aluhu yana tambayar Annabi, yusaddiquhu, kuma yana gaskata shi. Ya akai haka ya zo yayi tambaya, an ba da amsa kuma ya ce eh haka ne, ya gaskata. Sai abun ya ba su mamaki. Qala, sai ya ce fa akhbirni anil iman, ka bani labari kan imani. Menene imani? Kalmar al-islam musulunci da kalmar al-iman kalmar imani, idan an kawo su a wuri ɗaya kowanne da ma'anar shi. Amma idan an kawo guda kadai ba a kawo ɗayan ba, to kowanne cikin su yana ibada ma'anar ɗayan. To nan kaga an kawo al-islam sannan ka al-iman. Al-islam sai zaman to ana nuhin me? Asulin ayyukan da suke na zahiri, al'amalu zahira, ayyuka na zahiri, sallah, zakka, azumi, hajji, kalmar shahada, wanda ababe ne a bayyane, an fahimta, wannan su ne al-islamu ana. Al-imanu kuma su ne waɗannan ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gai. Kenan musulunci yana da mai, yana da abin da ake kira maratib. Musulunci grad grad ne, mataki mataki ne. Matakin farko shine al-islam, ka zamanto musulmi. Mataki na biyu al-iman, ka zamanto mumini mai imani. Mataki na uku al-ihsan, wanda shine kololuwa, ka kai matakin kyautatawa. Shi yasa ba duk musulmi ba ne yake mumini, amma kuma duk mumini musulmi ne. Kamar yadda ka san ba duk soja ba ne colonel, amma kuma duk colonel soja ne. Saboda kana ya zama solda Tukur, an fahimta, kahin ka kai me, kahin ka kai colonel ko kuma ka kai general. To in ka ce aka ce al-muslim musulmi kenan. Shi yasa waɗansu mutane da suka hito daga ƙauye suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama amanna, mun yi imani. Qalatil a'rabu amanna. Waɗannan mutane da suka hito daga ƙauye suka ce sun yi imani, Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. A'a, kada ku ce kun zama mu'minai takwana, ku dai ce kun musulunta. Mun fahimta, ma'ana ba su kai matakin imani ba takwana. Qala ya ce al-imanu, imani shine an tu'mina billah, kai imani da Allah. Me yake nuna mutun yayi imani da Allah? Na farko kai da cewa akwai Allah. Mataki na farko kenan. Duk wanda bai yadda ba akwai Allah, kaga duk abin da ya biyo baya wanda ya shahi bautar Allah, yadda da Qur'ani, yadda da manzo, duk wannan ba zai yadda da su ba. Saboda shi bai ma yadda ba akwai Allah. Amma a ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam, ko da kana gai da bakinka kana cewa babu Allah, zuciyarka ma na ƙaryatar da kai. Saboda a al'adance babu yadda za a yi a ce duniyan nan da muke gani, sama bakwai, ƙasa bakwai, rana, kwata, tauraru, giragizai, haka kawai aka same su ba wanda yi su. Kuma duk taurin kan ɗan adam, duk kahircin shi, bai cewa shi yayi kan shi. Kuma in ya ce shi yayi kan shi, kaga wannan mutum bi ba su gardama kan cewa mahaukaci. Kamar yadda duk kahircin kahiri bai iya cewa yana iya ƙirƙiro mutum, sai dai ka yi robo ɗinka ko abin da ya kamata haka. Amma dai ɗan adam haka, ka yi ɗan adam ba za ka yi ɗan adam ba. To kenan kaga ba za ta yi ba a ce duniyan nan da yadda take gudana da tsari, ruwan sama su sabko, ga tsiro ya hito, ga rana ta kullo ta faɗi, tauraru, kwatanni, kwata da sauransu, a ce babu dali. Wannan abu ne wanda ke mustahili, baya yiwuwa, baya yiwuwa. Wannan duk ɗan adam, hatta Fir'auna da ya ce babu wani Allah sai shi, Allah ya gai cewa shi da kanshi ya san a zuciyar shi ƙarya yake. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce sun yi musu a cikin wastaiqanatha anfusuhum, amma zukatansu, rayukan sun tabbatar da cewa gaskiya ne, saboda zalunci da ainihin tsagerancin Fir'auna. Shi yasa ai lokacin da Allah ya kama sai gashi yana ga karara yana ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Yadda shi ma yanzu ya yarda da Allah da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Shi yasa ko da kahiran Makka da Annabi ya zo yana musu wa'azi, ba wai yana musu wa'azi su yadda akwai Allah ba ne, a sun yadda akwai Allah, sun san shi ya halicce su, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke ba da lahiya, shi ke kashi, duk sun yadda da wannan. Matsalar su suna ganin a ba iya bauta ma Allah ne shi kadai, sai an bi ta wani, shi wannan shine zai kai ka ga Allah. An fahimci wannan? Tayyib. Na farko kenan kai da cewa akwai Allah. Abu na biyu, Ka yadda da rububiyar Allah. Me rububiyar Allah? Ayyukan Allah, kai imani da cewa Allah kadai yake yin su. Kashewa, rayawa, saukar da ruwa, halittar 'yan adam da sauran ayyukan Allah, wannan ka tabbatar ma Allah da su. Sannan na biyu, ka yadda da cewa ba a bauta ma kowa, ibada ba haƙƙin kowa ba ne sai Allah, wanda shine uluhiyya. Ayyukan ka kai da kake, sallah, rantsuwa, bakance, azumi da sauransu, ibadun nan gaba ɗaya ya zama to Allah kaɗai kake masu. Sannan na uku, na huɗu a babin imani da Allah shine ka yadda da al'asma wa sifat, sunayen Allah da siffofin shi. Allah yana da sunaye masu yawa, bal sunayen Allah ba wanda ya san iyakacin su sai Allah. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin addu'ar da yake yi, yakan ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indaka. Akwai sunayen Allah da ba ma wanda ya san sai Allah kadai. To amma Allah ya ɗauki alƙawalin akwai sunaye guda 100 ba ɗaya wanda duk ya san su, ya hardace su, ya san ma'anarsu, ya yi aiki da abin da suke hukuntawa, zai samu a gidan aljanna. Kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Wannan sunayen wanda ya hardace su zai samu gidan aljanna, wanda ya san ma'anarsu, ya aiki da abin da suke hukuntawa. Haka siffofin Allah na daga cikin siffofin Allah, Allah yana da ilimi, Allah yana da Allah alhayyu ne, rayayye ne, shi yake tsaye da dukkan halittu da sauran siffofin shi, as-sifatul khabariyya da abin da ya kama da wannan. Wa mala'ikatihi, kai imani da mala'iku. Mala'iku mun ga cewa halicce su ne daga haske. Sannan mala'ikun nan zaka imani da su a dunkule da kuma fayyace, ka yadda cewa akwai mala'iku. Sannan bayan haka duk wanda Allah ya gai sunan shi kai imani da shi, su Jibril, Mika'il, Israfil da abin da ya kama da malakul maut, mala'ikan mutuwa wanda yake karɓan rayukan mutane. Ana ce mai Azra'ilu ko? Azra'ilu wannan ba sunan shi ba ne. Alqur'ani ya kira shi qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Sannan akwai Malik wanda yake tsaron wuta. Kuma kai imani da ayyukan da Allah ya ba su. Yanzu kaga akwai Munkar da Nakir, aikin su ne in ka shiga kabari su yi ma tambaya, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, da abin da ya kama da wannan. Sannan akwai mala'ikun da akwai ar-ra'd. Ar-ra'd shi kula da ruwa ne yake, yana da sandar shi, yana koran ruwa, ku sabka kau ko ku sabka cinta ko ku sabka tawa, aikin shi kenan. An fahimta? Kenan kowanne daga cikin mala'ikun nan kai imani da aikin da Allah ya bashi. Wa kutubihi, ka yadda da littafin Allah. Musulmi ya yadda da at-taura, ya yadda da injila, duka ya yadda da zabura, suhufu Ibrahima, suhufu Musa, alqur'ani, duka musulmai suna imani da wannan. Mu ba mu cewa mun yadda da littafi kaza amma ba mu yadda da littafi kaza ba. Duk annabawan Allah littafin da suka zo da su, in dai littafi ne wanda ya zo daga Allah to mun yadda da shi. To sai dai a cikin littafin da suka gabata Allah bai ɗauki alƙawarin zai kiyaye wani littafi daga canji ko ragowa ko ƙari ba in ba alƙur'ani ba. Alƙur'ani Allah ya ɗauki alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alƙur'ani baka iya ƙari ciki, baka iya ragewa. Amma kun ga at-taura, injila, waɗannan Allah ya bar malaman su su tsare su. To sai zaman to su malaman su suka zama bandunawa ta kwana. Sai a ba su kuɗi sai su ɓoye doka, sai a ba su kuɗi sai su canza hukunci. Saboda mai? Saboda Allah ya musu wannan ne don ya jarrabe su. Amma Qur'ani ba ka iya canza shi. In kana sallah wani lokaci tuntuɓan halshe za ka yi can baya wani yaro ƙarami sai ka ji ya tada ka. Wannan Alƙur'ani kaɗai adda wannan. Sannan duk yadda ka iya shi wata sai ka laƙe, sai ka ji ka lalabi aya, ka lalaba, ka lalaba, sai ka ji ta ɓace ma ka rasa ta. To wannan yana daga cikin mu'jizojin Alƙur'ani, kasancewa shi ƙur'anin nan ƙur'ani yana cikin sunan Abi Dawud. Wata ran annabi yana sallah yana limanci, kawai sai wata aya ta kwanta, ya nema ya nema ayat ta gagara. Aka sallame ya juye ce na Ubay ibn Ka'ab, ya ce manzo Allah gani, ya ce baka ji aya ta kwanta in baka tada ni ba? Yace manzo Allah ina ni ina karfa, na san ko Allah ya shahi ta ne in jawo ta, shi yasa ban yi magana ba. Manzo Allah ya ce a ni dan adam ne irin ku, ina mantuwa kamar yadda kuke yin mantuwa. To wannan alqur'ani kenan, wannan alqur'ani kenan. Shi yasa kuma za ga Allah ya sauwake shi, sai ga yaro ƙarami dan shekara 8 ko dan shekara 7 sai ga ya harrace qur'ani. Wani lokaci za ka ji yaro yana karanta ɗansu ayoyin, in yana karatu har dariya kake, saboda harshen bai tsayawa, amma ne Ya iya alqur'ani. Da haka waɗannan da suke tsammanin wai a ɗauki qur'ani a cire wata aya ko a cire, wannan aikin banza ne suke. Dan haka qur'ani musulmai har da ce su suka yi. Yau da duk za a tattara rubutattun qur'anai da akwai duka a ƙone, a ce an hana musulmi qur'ani, bai cutar da musulmai wallahi. Ba zai cutar da musulmai ba. Wa rusulihi, ka yadda da annaba da manzanni duka, dukkan annaban da Allah ya turo kai imani da su. So Annabi Musa, annabi Isa, duka in dai annabi ne wanda Allah ya turo shi to kai imani da shi. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, mu ba mu bambance annaba mu ce mun yadda da wannan ba mu yadda da wannan, kamar yadda Yahuda da Nasara suke. Kaga Yahuda su bakin Annabi Musa, annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya zo duniya sai suka ce a ba dan halak ba ne, suka ce ta hanyar alfasha ce aka same shi. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Suka ce laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki mar'a sau'in. Kace kin zo da al'amari wanda yake mai girma, wannan al'amarin mummuna da kika zo da shi, babanki dai ba mutun ne wanda yake mutunan banza ba. Me suke so su ce? Ita sun zarge ta kenan. Wa ma kanat ummuki baghiya, kuma mahaifiyarki ba ta karuwanci, ba karuwa bace. Ma'ana suna tugumarta. Fa asharat ilayhi, sai ta yi musu nuni zuwa gare shi cewa su tambaye shi, ba shi ba ita ce za ta yi jawabin ba. Yana tana ishara, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai musu wannan bayanin. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam kenan. Kenan tugumar Maryam da alfasha ko tugumar cewa annabi Isa an aihe shi ne ta hanyar da ba ta halal ba, wannan kafirci. Kamar yadda annabi Isa ba dan Allah ba ne. Mun fahimci wannan. Tunda shi da kanshi magana shi ta farko me ya ce? Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Asali a tarihin addinin annabi Isa, a fara ce ma annabi Isa dan Allah lokacin da Bulus, akwai wanda ake ce ma Bulus, wani mugun ba Yahude ne, wani mugun arni ne, ya shigo cikin addinin annabi Isa don ya zo ya kawo confusion, ya bata tahiya. A lokacin da ya shigo ne ya shigo da wannan aƙidar, amma mutanen kirki da suka yi imani da annabi Isa ba wanda yake cewa annabi Isa dan Allah ne. Wal yawmil akhir, kai imani da ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama kan dole mutum ya imani da shi, saboda idan kai imani da ranar, duk ayyukan da muke yi a yau duk saboda gudun menene? Ba dan a tsira gobe kiyama ba. An fahimta? Wallahi wani da ya san babu kiyaman nan ko babu irin shakiyancin da ba zai ba nan. Komai zai ya zalunce kai ce amanar kai ce tunda daga duniya sai Kaduna shikenan, babu wata matsala. Wato mina bil qadri, kai imani da kaddara, kai da cewa duk abin da zai samun ka Allah ya riga ya kaddara shi. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abin da zai same shi abin da Allah ya rubuta mana. Alkhairi ne ya same ka, sharri ne, mai daɗi ne, marar daɗi, abun farin ciki ko bakin ciki, komai Allah ya riga ya rubuce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanai masu yawa kan kaddara. A can gaba akwai hadisin da muka zo akan shi za mu yi wannan bayani saboda lokaci na kure muna yanzu. Khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Ma'ana a ganin ka kai dan adam, yanzu idan kai aksida aka cire ma kafa, alheri ne ko sharri a ganin ka? Za ka ga cewa sharri ne. To amma a wajen Allah alheri ne, daidai ne, haka din ne ya dace da kai. Shi yasa asharru laysa min af'alillah, laysa fi af'alillah. A cikin ayyukan Allah, ayyuka na Allah babu sharri, sai dai a cikin halittun Allah kana iya samun sharri. Yanzu shedan, halittar da Allah ya mai, aikin halittar da Allah ya mai, sharri ne ko alkhairi? Alkhairi ne. Saboda in ba da shedan din ne ya zo ya wannan shedancin ba ko, to da ba za a gane su wane ne muminai ba, su wane ne mutanen banza, ba za a zo a yi aljanna ba, a yi wuta. An fahimci wannan? Duk da ke an halicci aljanna daman kayan me, kayan a kori shedan, amma dai a sabko da mutane su zo duniya su yi ibada, duk wannan kasancewa akwai shedan ne. An fahimci wannan? To amma kai ta ɓangaren yana batar da kai sai ga cewa sharri ne. Da haka asharru, kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa, laysa fi af'alillah, a cikin ayyukan Allah babu sharri, walakin fi maf'ulati, cikin halittun nashi ciki ake samu sharri. Yanzu idan wuta ta kama ta babbake gidan mutum, yana ganin cewa sharri ne, amma mai yiwa Allah ya mai wannan ne saboda ya mai wani mataki a gidan aljanna.
Wanda ba zai same shi ba sai in gidan nan nashi ya ƙone, ya yi haƙuri. Saboda haƙurin nan sai a ɗaukaka darajar shi a gidan aljanna. Da haka duk abin da kaga Allah ya yi ma, kana son matarka sai ta mutu, kana son ɗanka sai ya mutu, kana son ido sai ka makabci, duk abin da Allah ya yi maka ka yi haƙuri, akwai wata hikima. Allah baya ba haka kawai kara zubi, a'a, duk abin da Allah ya yi akwai hikima a cikin shi. Mu kwana a nan saboda lokaci ya ƙure, lokacin sallah ya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.